Ina da shekara 19, ina son in auri abokiyar karatuna. A wancan lokacin aka auna ni da talaucin ɗalibai, aka yi min haka haka, aka hana aure. Na dawo gida na zauna, mahaifiyata take cewa mahaifinka ya yi wata magana amma ya ce a tuntuɓe ka, akwai ɗiyar amininsa, in kana so ka je ku haɗu. Wallahi azim, mahaifiyar wannan yaron, mahaifinta malamin allo ne, Alaramma mai karantar da karatun allo, ni almajirinsa ne. Lokacin da aka je da wannan magana, ya ce wa mahaifina, a matsayinka na amini na, ce min za ka yi kayi haɗi, a zo a ɗaura aure kawai. Wannan shine abin da aka yi. Zan iya tunawa lokacin ina da shekara 20, na baro 19 na shiga ta 20. Aka zo aka yi aure, mutane suna nuna ni, ga wani yaro ya yi aure. Jama'a, muna ganewa? Abin da ake zato, kaya aure ka shiga cikin mai bala'i. Haka na take. Wata rana ina zaune cikin abokanai na, mun kai mu 20, ni kaɗai ke da mata, kuma waɗannan da yawa gidana ake zuwa a ci abinci. Muna zaune muna hira, sai wani bawan Allah ya ce, na zo ma da bushara, matarka ta haihuwa, an samu ɗa namiji. A ƙananan shekarun nan